'Yan magana ke cewa dai shi dai mai son abinka ya fi ka dubara. Kuma kan wannan batu na tsaro, tun bayan harin da aka kai a birnin Bamako na ƙasar Mali da ke a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen ƙawance na IOS, al'umma a nan Nijar da yake ci gaba da muhawara a wuraren fira, kafofin sadarwa ko shafukan sada zumunta domin ganin an ci gaba da ɗaukan ƙwararan matakai na tsaro. Tahir Gimba tsohon jami'in tsaro ne kuma ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar.
Hausa ke cewa in ka ga gemun makwabcinka ya kama da wuta, sai ka samu naka ruwa, saboda abinda sun kai nan Bamako sun gwada karara abinda sun kuma kwanan baya Burkina sun kashe mutane masu ginin ramun nan da sun ga kuma iyakan Mali da Algeria ya kwatanta mana ba hatsarin ya ja da baya.
Duk da cewa waɗannan 'yan ta'adda na ƙara nuna nacewa ta ganin sun ƙulla makalkashiya ta kai hare-hare na bazata domin saka rudani a tsakanin al'umma, a cewar Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique masu fafutukar nuna kishin ƙasa, sun yarda da matakan da hukumomi ke ɗauka a manyan biranen ƙasar ta Nijar.
To, wannan abu da ya abku a Bamako, abun da ya kamata ya canza a cikin rayuwarmu shine ko wani ɗan ƙasa ya kamata ya sa a cikin kanshi shi ma soja ne.
Tun dai dama a Yamai, babban birnin ƙasar jamhuriyar Nijar, duk wata magamar hanyoyi masu ayyukan sa kai na tsaro na haɗuwa domin sa idanu kan duk wani motsi na masu ababen hawa don ganin ko me ke wakana. Kuma suna wannan aiki ne hannu da hannu da jami'an tsaro, a cewar shugaban masu wannan sintiri, President Ali na Brigade de Veille da ke birnin Yamai.
Ka gani mu nan brigade a cikin garin Yamai, kullum dare, kullum da rana muna nan muna saurare, muna jewawa, muna yawo cikin gari saboda irin wanga abu kai ya faru. Kuma kad a tai a kwanta a ce a abun ya kare, abun wallahi yanzu ne ya fara. Kenan mu yi hankali, mu sa ido, abun da muka gani da ba mu yarda da shi ba, hukumomi suna nan a gaya musu.
Da yake magana kan wannan batu na samar da tsaro a manyan birane na ƙasar ta Nijar, Alhaji Dauda Tankama, mataimakin shugaban ƙungiyar MNSP Yanci ta farar hula, ya ce masu mugunyar aƙida na amfani ne da salo iri-iri.
Ba a cin gari sai da ɗan gari. To ɗan garin nan ne muke fatan a samu wanda suke iya ba da ƙofa a shigo. To duk irin wannan mutane in an same su, doka ta bige su. Tunda in ka ɗauki yanzu nan Nijar, addu'ar da ake don alƙunutu muna jin daɗi saboda tana tasiri. Duk lokacin da aka shirya ma Nijar wata lalata, sai ga Allah ya walwale mu wannan. Muna fatan abin da ya faru a Mali zai tsayawa daga nan, kuma su ma ai sun ɗauki matakai ga waɗanda sun ka bar hanya an ka shigo da haka nan. A ba gawa kashi dan mare ya ji tsoro.
Sai dai daga nashi ɓangare, Abdul Nasar Saidu, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka da ke nazari kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa sai fa an koma tsari na tsaro tun daga mataki na garuruwa.
Salon shi ta'addanci da ke da koga yanzu huska shi yawa ke gare ta, bancin su sojawan su da kansu, sarakan gargajiya da masu garuruwa da mu sauran talakawa, mu duka dole ne sai mun haɗa ƙarhi da ƙarhe.
Tun yau dai da watanni, duk wanda ya lura da birnin Yamai zai ga cewa akwai matakai na tsaro inda jami'ai ke bincikar duk abin da ba su yarda da shi ba.